أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A daidai lokacin da za ka taras ɗan izalar Jos da ɗan izalar Kaduna suna nuna matuƙar baƙin ciki da jaje bisa ga kai hari da aka yi a kan 'yan uwa musulmi masu yin maulidi, duk da su 'yan izalan ɓangaren Jos ɗin da kuma 'yan izalan ɓangaren Kaduna ba sa maulidi. Yadda za ka ga wasu daga cikin salafawa waɗanda ɗan adamtaka yake tattare da su suna nuna baƙin ciki da kisan musulmi 'yan uwansu wadda aka yi ta hanyar sake musu bom a garin Kaduna. To a daidai wannan lokacin ne za ka taras da dokta na Dutsen Tanshi yana faɗan maganganu ƙazamai. A cikin maganganun nasa, bayan za ka taras ba tausayawa, har da ƙage da sharri. Dokta, kamar yadda ya faɗa, ya tabbatar da cewa an kai hari kamar yadda za ku ji.
Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo bayan Allah na ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe 'yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma ƙonewa suka yi ba gaggawan nasu ba.
Bayan ya tabbatar da an kai hari, sai ya nuna kuma wai abin da yake mafi muni, wato ba harin ne mafi muni ba kenan a gunsa, abin da yake mafi muni wai yadda ake yaudaran mutane da cewa waɗannan ɗin sun yi shahada.
Kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bid'a a ce ya yi shahada.
Bayan nan a gaba ma ya daɗa tabbatarwa da cewa abin da yake mai muni shine nuna cewa da ake yi sun yi shahada.
Wannan taron na bid'a ne, kuma taro ne mata da maza, taron da ya saba ma Allah, taron da Allah yake fushi da shi, gashi an kashe su amma yanzu ana yaudar cewa shahada masu kai. Kaga ne sharrin.
Okay. Kisan da aka yi ɗin baya da daɗi, amma kuma abin da ya fi shi muni a wurin wannan doktan shine kiransu shahidai. Bai yi la'akari da cewa tunda ya tabbata waɗannan mutane a harin da aka yi ta kai ga ƙona su, ko mu ce narka su aka yi, shi kuma daga cikin waɗanda manzan Allah ya jero a matsayin shahidai har da wadda ya ƙone. Bai yi la'akari da wannan hadisin ba, duk da yana ganin kamar ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin addini. In har da gaske ka yarda da hadisin da annabi ya ce daga cikin shahidai akwai alhariq wadda aka ƙona shi, kuma kai da kanka ka tabbatar da cewa wasu daga ciki ƙona su aka yi.
Wasu ma ƙonewa suka yi ba gaggawan nasu ba.
To amma duk da haka baka ganin su a matsayin shahidai, kana ganin su ne a matsayin 'yan bid'a kamar yadda ka tabbatar.
Taron da ba na Allah ba, na saban Allah ma, haduwan mata da maza ana rawa, ana shirka, ana shirka, ana ambatan Iyas, ana ambatan Tijjani. Mutum ya mutu a wurin ku zo ku mutum ya mutu wajen shirka ku ce yayi shahada.
Sannan kana nuna cewa wai taro ne aka yi na saɓon Allah, wai taron na maza da mata. Abin mamaki, kai ka ce ba a yin wani taro da yake kwantenin maza da mata sai na maulidi. Tunda muke ba mu taɓa jin ka zo ka soki taron kaɗa ƙuri'a ba wadda kuma maza da mata ne ake yi. To me laifi in mata suna gefe, maza suna gefe? To amma saboda ka muna ta abin sai ka ce ai taro ne na maza da mata, har da ƙage da sharri, wai taron shirka, wai taron da ake kiran Tijjani, ake kiran Inyasi, ake kiran. To tsakani da Allah, ka yi la'akari da a wasu taron ana kiransu ne ya sa ka yi hukunci ma wannan taron, ko kuma wannan taron bizat Ka je ka duba, ka ji, ka yi bincike, ka ga ana ambaton wannan. Ba lallai ne ya zama waɗanda suka yi wannan maulidin ma 'yan ɗariƙa ba ne, domin ba 'yan ɗariƙa kaɗai ke yin maulidi ba. Akwai waɗanda za ka samu ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne, ba 'yan Ƙadiriya ba ne, ba ma 'yan shi'a ba ne, sun yi maulidi. To amma saboda ganin cewa 'yan ɗariƙan da 'yan shi'a su suka fi, sai ka musu kuɗin goro. Wannan wani irin musulunci ne kake ɗauke da shi, irin musuluncin da ba ruwansa da ɗan adamtaka, irin musuluncin da in kaga ya damu da ɗan adam, to ɗan adam ɗin da ya bi nasa tafarkin ne da nasa fahimtar. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.